Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kana kuma barkamu da sake saduwa ta cikin wani sabon shirin na Shigifar Kannywood. Wato wani shiri da muke gayyato muku fitattun jarumai da tare kuma da masu ba da umarni a masana'antar ta Kannywood domin su fayyace mana su kuma bayyana mana irin aikace-aikacensu da kuma matakin da suke a kai a halin yanzu. To a wannan makon ma mun gayyato muku wani shahararre fitacce kuma wato jarumi ne kuma mai ba da umarni, amma dai ba zan bayyana muku da fari waye ba, inda aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ku biyo mu ku ga da wa muke tare a wannan lokaci. To Shigifar Kannywood dai shiri ne da gidan rediyon Ammasco suka ɗauki nauyin kawo muku domin ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Wanda a wannan makon muka kawo muku wato wani fitacce kuma gawurtaccen jarumi ne sannan kuma mai ba da umarni. Amma kuma ba zan fara bayyana muku da fari ba, inda aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Bari ku biyo mu domin ku ga da wa muke tare a wannan makon. I will get to him. To masu sauraro, lokaci yayi da zan bayyana muku da wa muke tare. Malam Falalu Ɗorayi, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum, barka da aiki.
To masha Allah, kasancewarka a gidan rediyon Ammasco ta cikin shirin Shigifar Kannywood na wannan lokaci. Ko za ka ɗan bayyana mana takaitaccen tarihin wane ne Falalu Ɗorayi?
To takaitaccen tarihi dai za a ce Falalu Ɗorayi mutum ne da aka haife shi a unguwar Sharaɗa. Na tashi a Sharaɗa, daga nan kuma na koma unguwar Ja'in Maƙera Ɗorayi. Wanda nan ne primary, daga nan kuma na tafi secondary, daga secondary kuma aka je makarantar gaba da secondary wadda aka ɗan samu professional diploma na aikin jarida irin naku. Shikenan.
Na'am, kai ma kenan ma iya cewa gida ka shigo kenan.
A'a, ai na riga na gudu da daɗewa. Yanzu wasu abubuwan duk sun manta.
Da to ina ga fannin kuma iyali, akwai su ko kuwa ana kasuwa ne?
Akwai iyali a mu yanzu aka ce wannan shekarun kana kasuwa kuma ai ka zama tsoho kenan.
To ina bayanin kuma ƙara lissafin iyalin.
Ina da iyali, ina da iyali.
Akwai wannan ƙudurin ko kuma babu?
Ba sai ka ce akwai matsala ba tukuna sannan kake A'a.
Babu matsala kenan. Wanda suka ƙara matsala suka samu?
Ban sani ba wallahi. Amma dai gaskiya ni dai gidana babu wannan.
To amma kai ga ɓangaren ka kana ganin cewar ƙarin iyali ƙarin samun matsala ne kenan. To me yasa matsalar ta fito tun da fari?
Shine wani matsala ce take sa shi, wani kuma ba matsala ba ne, wani shine yake sha'awa. Kin san kowa akwai inda Allah ya ajiye limit ɗinsa a ɓangaren wacce abar da na faɗa daga baya.
Na'am, in muka ga ƙarin iyali a gidan Falalu Ɗorayi, matsala aka samu.
Idan ka Maybe a'a. Ko wani angle ɗin.
To fa to bari mu bari wannan batun a mala kenan.
Ba angle ɗin matsala ba ne.
Na'am, to ya aka yi aka tsinci kai a cikin masana'antar Kannywood?
To ni dai da farko zan ce tun ina makarantar firamare zan ce ko nake yin muna yin stage drama irin na makaranta da ake irin wasan kwaikwayo na daɓe wanda ake yi a ƙarshen hutu idan za a tafi hutu.
Na'am, kamar kenan wasan kwaikwayo na daɓe.
To tun daga nan gaskiya nake ta sha'awar ta harkar drama. Kuma daga nan sai na buɗe tawa a unguwarmu.
Na'am.
Da ni da abokaina wanda muke gidan suna, gidan biki haka da kuma wuraren tarurruka.
Na'am.
Daga nan dai cikin manyan unguwa wasu suka ce me zai hana ka yi join ɗin ita masana'antar fim ma gaba ɗaya.
Na'am.
Maimakon ka zauna kana yin wannan abu a iya cikin unguwa kawai. Wannan ce ta sa na ji 1996 na fara approaching ɗin ita masana'antar Kannywood ta ƙarƙashin jagorancin Bala Ahmed, wanda shine jagoran kamfanin Sarauniya Sabon Titi.
Na'am.
So daga wannan 1996 ɗin ya fara bani shawarwari ba ko da yaushe zan ringa zuwa ba, mai da hankali akan karatu. Har zuwa lokacin da na zama gaba ɗaya na antayo ciki.
Kai ma ka zama ka shige ciki kenan. To kana taka kamar a iya cewa rawa biyu a ita wannan masana'anta ta Kannywood. Kana fitowa a cikin fina-finai a matsayin jarumi sannan kuma kana bayar da umarni. Ya aka yi aka tsinci kai a wannan gwadabe?
To ni gaskiya farko lokacin da na shigo masana'antar Kannywood, jarumta ta kawo ni, amma jarumtar ma ɓangaren ba da umarni na ɓangaren mai yin wasa na barkwanci. To ɓangaren mai yin wasa na barkwanci, lokacin da shi ogana muke tare da shi sai yake nuna mun ajiye wannan abun a gefe. Shi ya Madalla, in ajiye ma magana acting gaba ɗaya a gefe.
Ɓangaren barkwancin kenan.
Shi ya fara koya mun tunda ya ji duk lokacin da muka zauna da shi ina da ɗan irin ai Tunani na labarai.
In na fuskance ka, ya gano cewar kamar fikirarka ta wuce wato shi shiga cikin kenan harkar barkwancin.
Ban sani ba. Ba, ban san gaskiya tunaninsa a wannan lokacin ba. Abin dai da na sani shine ya ce min ajiye wannan a gefe. Kuma ya ji yanda nake bada labarai, sai ce me zai hana ka fara koyar rubuta labari? To sai ya fara koya min yadda ake rubuta labari. Daga koyar da rubuta labari kuma ya koyar da ni yadda ake screenplay. Ma'ana shi kansa me ake cewa, tsara labarin. Bayan ka rubuta shi akwai tsara shi. To sai kuma ya koyar da ni yadda ake kuma shooting script. Ma'ana yadda idan ka gama script zaka tafi fagen ɗaukan sa, ya zaka tsara yadda zaka ɗauke shi. To daga nan kuma sai ya ce mun aje duka wa'annan su ma in koma kan kyamara. So ya koyar da ni kyamara, sai ya zama ma lokacin duk lokacin da aka kawo aiki daga nan ita Sarauniya Sabon Titi na abin da ya shafi ɗaurin aure, biki ko wani taro, to ni za a tura da kyamara in je in ɗauka. So har kuma na zama ma a industry ɗin wasu ma suna ɗauka na in yi musu kyamara a wannan lokacin daga cikin daraktoci. To daga nan kuma to ni ma fa tafiya ce tafiya.
Ka tsunduma tsundum.
Ya fara koyar da ni daman tun a lokacin da yake koya min kyamara, kuma yana koyar da ni ba da umarni. So kuma yana tura ni wajen kusan abokansa na ringa koyar aiki. To daga nan ma sai aka ajiye maganan ma koyar da ba da umarni, sai na koma production manager. Ma'ana mai kula.
Matsayi ya ƙaru kenan.
Yawwa, ya ƙaru. To tun daga nan sai na fara tunanin to ya kamata ni ma a yi launching ɗina, a ce na fara ba da umarni, sunana ya fara bayyana. To wannan dai ta nan ne aka samu aka tsinci kai a wajen ba da umarni.
Kasancewar ku ma iya ce maka mun saka ka a layin wato su jarumai da kuma masu ba da umarnin na dauri, tunda kusan kaga shekaru aru aru kana wannan harka. Yaya Kannywood take a jiya da kuma yau?
To ban san ta wane ɓangare kike nufi ba.
Ta hanyar ci gaba da kuma mu'amala da su kansu jaruman.
To tsohuwar tafiya ce gaskiya in aka kalle ta. Kannywood a da da yanzu ba ɗaya ba ne, inda in ka kalli rayuwa ma gaba ɗayanta ba za a ce maka yadda kake tunaninta da haka take tafiya ba. Wancan lokaci gaskiya akwai, in muka tafi ɓangaren ci gaba da aka samu, za a ce a ɓangare biyu an samu ci gaba, shine samun jarumai da kuma kayan aiki da kuma sauƙaƙa hanyar da za a kalli kayan a sauƙi. A ɓangaren kuma abin da ya shafi kasuwanci zan ce mun ci baya.
Ci baya ta wani fanni kenan?
Yawwa, shine ba kaɗan kasuwa a wancan lokacin muna da kasuwa guda biyu masu ƙarfi. Ita ce sinima da kuma kasuwar Na ba a ma magana gidan kallo, muna magana ma iya sinima kanta.
Gidan kallo kenan. To fa, iya sinima kaɗai, na'am.
Eh, to kasuwar sinima, sai kuma kasuwanci na bayan ka gama sinima ɗin kuma za ka kai fim ɗin kasuwa. To da tun kafin ma ka kai fim ɗin kasuwa, a iya waƙoƙi da aka yi na fim ɗin, kuɗin da kake samu ba ƙanana ba ne. Waƙa kawai wannan in aka yi ta za a je a buga mata jaket. Ka kai ta kasuwa ka sai da jaket ɗin, ba ƙaramin kuɗi ake samu ba.
Ina kamar gane me kake nufi kenan, a fim guda ɗaya akwai wato hanyoyin samun kuɗi da yawa a cikinsa kan ma a kai ga sakarsa kenan.
Balantana sosai Sosai, eh, yanzu ba kamar yadda da yanzu zaki ga. Na ga dai gaskiya su ma yanzu mawaƙan sun samu wani platform da suke sakar waƙoƙinsu wanda za ka ga ana zuwa mutum ya je can ya ringa kalla, wani ɗan kuɗi yana faɗa cikin account ɗinsu na ta hanyar dala. Kamar yadda mu ma yanzu muka samu YouTube muke ɗan sakawa, a ce duk wata kana da wani abu da zai fito hannunka ta dala. Amma in kika kalla a wancan lokacin, daga inda kai waƙa aka ce waƙan nan ko da bata je ko ina ba, ita ake fara saki a kasuwa. Ta je hannun 'yan kasuwa. To wannan waƙar kaɗai takan baka wani kuɗin da ma abin da ka kashe wa fim ɗin ma ba zai ba. Ba zai baka.
A iya cewa za ta maida kuɗin ta kenan kafin ma fim ɗin ya saka.
Ta wuce tun ai ita ai tana mai da kuɗin fim ma ba kuɗin waƙar ba kaɗai.
In ya fita riba ce kenan.
Riba ce. To kuma sannan za ka zo ka tafi sinima. Ita wannan sinima lokacin muna da ita kanta Wafa ta, muna da wata sinima ana ce mata Wafa yanzu na san ta koma a tsakanin gidan mai ne yanzu a Fage ko kuma a banki ne suka karɓi gurin. A iya wannan Wafa sinima ɗin idan ka kai fim, idan Allah ya masa albarka a ranar farko da ka haska shi, ka gama mai da kuɗinka. Sai dai kuma duk wata sinima da zaka tafi na wasu garuruwa tunda daga nan har Kamaru, eh, har Kamaru ana tafiya nuna fim.
Ya zamana dai kawai tagomashi ne.
To kuma duk wannan zai zama riba ce take ta shigo maka. To kin ga yanzu Abin da ya sa na ce kasuwanci ci baya aka yi, a wancan lokacin iya wa'innan gurare da zaka je ka samu kuɗinka ya dawo har ma kana cin riba. A yanzu kuma babu wannan a ƙasa. A yanzu kuma babu wannan a ƙasa. Ba zan ce babu shine babu sinima a arewacin Najeriya. Sannan kuma kasuwanci da zaka iya sakar fim a kasuwa a ce an yi rububinsa an kwashe shi.
Kasuwar ta kwanta kenan. Na'am.
Abu ya koma online kawai. Ta nan ne kawai ake samun kuɗi. To kin ga za mu ci kuɗin da aka samu da albarkar da kasuwancin ne ba irin ne ba ne yanzu.
To amma kamar yaya kuke ganin cewar za a dawo da wancan tagomashi na baya? Zai iya dawowa ko kamar a iya cewa ya shuɗe kenan?
To abu ne mai tsayi. Tsayin in ka kalle shi ta hanyar sai an wayar da kan al'umma wajen dawowa kallon. Saboda mutane sun riga sun yi nisa da barin kallo a sinima hall.
Me yasa suka gujewa kallon?
Yau to Bari mu ɗauki dalilai guda uku.
Dalilai.
Dalilan farko na za mu ce zuwan shari'ar musulunci, lokacin da aka ƙaddamar da shari'a a Kano. An dakatar da duk wani gidan kallo da ake nuna fim tsawon wasu watanni ma, ko in ce kusan shekara guda. Sannan da aka dawo kuma sai aka ce babu wani fim ɗin Hausa da za a ringa nuna, saboda lokacin muna cikin rigima da issue da gwamnati.
Ta wancan lokaci kenan.
Sai dai a ringa nuna fina-finan Indiya, Amerika da China.
Me ya kawo wannan rigima?
To abu ne dogo wanda in aka tashi aka faɗa shi za ya abin nan. To akwai abin da ake cewa ba ka yi wa mutane hukunci da laifin ɗaya daga cikinsu. Saboda kowa yana zuwa ya aikata laifin shi. Idan aka ce za a yi mana hukunci gaba ɗaya, to kamar ba a yi mana adalci ba. Dukkanmu ne mutanen
Akwai wani kamar laifi ne da aka tashi kawai sai aka yi jimillarsa kenan?
Madalla. So bana so in tafi kan labarin dalili, kusan duk wanda ya san abin da ya faru a wannan shekarun ya san rigimar mu da abin da ya faru da gwamnati da wannan lokacin Kuma ya san ba ta yi mana adalci ba.
Su gwamnati ta wannan lokaci kenan.
To amma abu ne da ya riga ya wuce, yanzu an riga ma an zama abokai tare da juna.
Haka yake.
Abin da nake so in faɗa shine wannan tana cikin abin da ya kore sinima. Sannan bayan dawowa a ce a ringa haska fina-finai a sinima. To lokacin mutane sun yi nisa kuma da kallon ball a gidajen kallo.
Kamar kaga hankalin ya ɗauke kenan, ya karkata ya koma wani guri kenan.
ɗauke daga kan abun nan, To kuma da aka dawo ba a yi wani abu da ake cewa jawo hankalin al'umma kamar yanzu da nake gaya miki cewa ya kamata a dawo hankalin al'umma.
Haka yake, tunda kamar an cire abu ba a maido da madadinsa ba kenan.
Ok, mun dawo. Yawwa, to mun dawo. Lalle ku sani cewa yanzu gashi mun dawo kan harkar sinima kuma za a ringa samun ingantaccen fina-finai. Na
Kaga kamar kenan wannan kuskuren da aka samu kenan shi ya kwantar da farfaɗo da kallon kenan.
Madalla. Madalla. Na uku sai ya zama manyan wa'annan sinemu ɗin da ake da su, su kuma sun mutu. In na ce mutuwa, ba zai yiwu a ce fim sai da daddare kaɗai za a kalle shi ba. Yana da kyau a ce yadda ake yi a duniya akwai time ɗin ya kamata ma ta zama dai sinima ma a rufe take.
Koyaushe kamar jadawali kenan.
Yawwa, sinima a rufe take, tana da kayan ɗan wuta da zaka ji iska da ɗan sanyi a cikinta da waye waye.
Haka yake, ya zamana dai cewar an samu dai wato kyakkyawan yanayi.
Madalla, a cikin sinima. ba wai
Tunda kamar kaga kallon abu lokaci ne kamar na hutawa, na nishaɗi.
Madalla. To wannan nishaɗin in ka je ya kamata ka samu wannan nutsuwa. To sai ya zama a wannan lokacin su kuma gidajen sun tara wasu matasa da suke zuwa suna shan taba suna waye waye. To zai yiwu mai hankali da yake so ya je ya kalli fim yana kuma haɗuwa da wanda yake shan taba kuma kuna row ɗaya, kuna kan layi ɗaya.
Haka yake.
Shi nan yana shan sigari, kai kuma baka sha, kuma sannan kai kana son ka je kallon. Sai mutane suka fara janye jikinsu saboda ba a zaɓar musu tasu.
Ba doka kenan kamar ta kyautata yanayi.
Madalla. Ba zaɓar mu nasu da za a ci wannan sinima ɗin ta su wane ba ce. Kamar yanzu kenan da ake da multiplex cinema.
Haka.
Ma'ana irin sinemu da suke
Tunda yanzu kaga wasu za su iya ɗauka ma akwai ɓangaren wanda zaka je ka kalla da iyalanka.
kai da iyalanka. Yawwa.
Haka yake.
To kin ga multiplex cinema su suka kawo wa'annan abubuwa. Single cinema da muke da su, su suna haɗa kowa da kowa ne. Su kuma multiplex zaka iya tafiya ma ka ɗauki hall guda ɗaya kai da iyalanka ka je ka zauna ka kalla ka fita.
Haka yake, wanda zaka ji kamar a gida kake.
Madalla. To a wancan lokacin babu wannan. To sai kuma ingancin fim. Ingancin fina-finai a wannan lokacin ya sauka. Saɓanin waɗanda aka yi a wancan shekaru tun daga kan 90 abin da ya kawo zuwa 2000, 2005.
Na'am, na'am.
Daga 7 ɗin abin da ya zo zuwa abin nan, ina ji fina-finai ba su fara gyaruwa ba sai su suka zo irin wajen 2008, 9, 10. Daga nan ne fina-finai suka ci gaba da gyaruwa kafin kuma a sake samun wata abu nan.
Wata tangarɗar kenan.
Kuma lokacin sinima ta riga ta kwanta, kuma ita masana'antar bata dage a kan ya za ta yi ta farfaɗo da su ba.
Kau kenan, amma manta da batunta. Haka yake.
Eh.
A halin yanzu ya za a yi a gyara ita wannan abu kamar yadda za mu yi gogayya da su takwarori na ƙasashen ƙetare a naka ganin?
To an ɗauko layin a yanzu, na ji akwai kwamiti da aka yi wanda MD na NFC, Ali Nuhu kenan, ya zo da tsari na ya za a yi a ce sinimun arewacin Najeriya sun dawo. Ko da multiplex da muke da su ne na zamani waɗanda suke da hall hall a ciki, kamar in ka shiga za ka samu hall wajen guda uku, duk wanda ka zaɓa za ka iya shiga.
Kowane yanayi da ya dace da kai kenan.
Madalla. Akwai Silverbird a ciki, akwai Platinum, akwai Galaxy, akwai Dex.
Duk a nan jihar Kano suke kenan ko?
Duk Kamar Platinum da Dex Cinema suna nan Kano. Amma Silverbird tana da branch a Kaduna, tana da branch a Abuja. Galaxy tana da Abuja, tana da Kaduna. To wayannan ana so gaba ɗaya a arewacin Najeriya a farfaɗo da wayannan sinimu, a dawo a fara Tunda kin san dama ai muna da Film House Cinema, to amma sai zama hall ɗin ita kaɗai ce.
Don su yi gogayya kenan da na ƙasashen ƙetare. Haka yake.
Idan ka kai fim, ba ta da Yawwa, tana da shi, amma ba za ka ce iya a Kano take.
Ba ta da wannan rabe-raben kenan.
Babu a Kaduna, sauran garuruwa.
Babu a Kaduna, Babu a wato dai arewacin dai ƙasar da kuma kudancin ƙasar kenan.
Yawwa, babu. To kuma abin da ake so a ita sinima so ake a kowane gari a ce akwai ta, idan ana so a mori kasuwancinta.
Tun da dama masu kallon a watse suke a garuruwa, ba wai tare suke gu ɗaya ba.
A watse suke, ba zai yiwu Madalla. Yanzu alal misali sai a zo ana talla cewa ka taho Film House Cinema ka kalla. Kai kuma kana Adamawa. Yaushe za ka ɗauko ƙafa ka taho daga Adamawa ka zo Film House Cinema ta Kano?
Ba zai yiwu ba.
Nawa za ka kashe, nawa za ka abin nan, ba za baka da wannan lokacin da. Amma idan kana da ita a garinka, kuma ya zama at the same time ana nunawa a nan, ana nuna sai ka zauna ka kalla a yanzu.
Sai ka zauna ka kalla kenan.
Wannan shine tsarin da aka kawo. Kuma yanzu ina ji an yi nisa, kuma har ma an ina ji akwai fim ɗin ma da za a fara gwada da shi, ina ji wani mai martaba na Prince Daniel, ina ji shine zai fara
Masha Allah. Wato fita kenan a ita wannan yanayi na tsari kenan.
zai fara fita a wannan sinima. Sabon tsarin da aka zo, ina ji akwai sinima guda huɗu kamar yadda na gaya miki. Wanda kuma ina ji akwai Katsina, akwai Kano, akwai Kaduna, akwai Abuja, akwai Adamawa, ina ji shine Yola, so sai kuma Nasarawa State, duk suna cikin wa'inda za su dinga nuna wa'innan.
Haka yake. To Malam Falalu Ɗorayi, mun yi batu kan yadda wato shi hada-hada kasuwancin fina-finai na masana'antar Kannywood ya ɗan kwanta. A halin yanzu wani hali ake ciki? Ta ina kuke mai da ribar ku idan kun wato zuba maƙudan kuɗin ku a cikin shirya fina-finai?
To shi zuba kuɗi sai ka yi dabara. Na farko dai kai ne za ka kalla ina zan kai kayan idan na yi shi. Ba wai kawai wane zo ka yi investing a cikin kasuwanci ba ko kuma ni
Haka tunda su jaruman da su ma'aikatan duka biyan su kuke, a ina kuɗin ku yake fitowa?
Duk za ka biya su. To kuma Yawa shine idan ka ce alal misali za ka yi irin abin da ka yi da kai ne a ruwa.
A baya kenan.
Dalili, idan ka gunduma kuɗi masu yawa ba ka da hanyoyi da dama da kuɗi za su dawo, to asara za ta biyo baya. To sai ka ɗauko wata dabara da ake yin ta, shine zuba abin da zai iya yiwuwa. Ka samu abin da ka samu sai ka zama wannan. Yanzu dai abin da zan ce alal misali, inda aka samu kuɗi da ba shi abin da ake samu yanzu ba kenan. Idan dai Ai dole kowa ya sauke wannan burin, saboda idan baka da hanyoyin sai sinima ta yawaita, sai kuma idan online platform da ake da su kamar Netflix, Amazon, Hulu, Showmax, idan sun karɓi Kannywood a yanzu.
Ba wannan burin kenan na baya. Ba sa ciki kenan yanzu su wannan jerin.
Gaskiya ba fim ɗin Kannywood yana ciki guda ɗaya, ina ji shine fim ɗin Rahama Sadau, Mati a Zazzau. Mati a Zazzau yana ciki. Kuma sun gwada sun gani, kuma sun yi zama da mu a Lagos, sun nuna mana suna da sha'awa su yi.
Sai ka yi taking back. Wayan wani yana a
Gama da wannan shine daraktan gidan Badamasi. Wanda sauyi gidan Badamasi ya kawo a Kannywood.
Ok, za mu taɓa shi ko? To za mu yi taking line ɗinmu na baya. Daga kan fim ɗin Rahama Sadau.
Okay. So, in kika kalla akwai fim na Kannywood guda ɗaya da ya taɓa hawa kan Netflix, shine fim ɗin Rahama Sadau, Mati a Zazzau. To bayan hawansa sun gayyace mu zuwa Lagos, mun yi zama da su cewa suna so su shigo ita masana'antar da kuma tsari ingantacce da ake so a yi.
Ganin shi wancan samfuri da aka kai kenan ya gamshe su.
Da aka gwada ya gamsar da su to.
To kaga iya cewa wannan kamar wani ci gaba ne ga ita masana'antar.
Yawwa, Kwarai kuwa, ci gaba ne, amma kin san mu wasu mutanenmu masu sauri ne. Ita shi kuma kasuwanci idan kana
Ita dama sallah haka take ai.
Da a cikin shigifar take.
A gefen.
Ai mun kusa mun zo ƙarshe ai.
Saura minti 5 ma.
Yes, ai yanzu kawai batun yana sauka, batun Badamasi ɗin zami.
Okay. So where are we?
Shi kuma kasuwanci ana maganar Netflix, mutane suna da gaggawa.
Muna kan shi kuma kasuwancin gaggawa da kace sun
Yawwa, thank you. To shi kasuwanci ka san kin san abun nan, mutane suna da gaggawa. Ba wai kana zuwa da inda ka kwankwasa ƙofa kake tunanin ma za a buɗe maka a baka gurare ka zauna ba.
Haka yake.
Dole sai an san da me ka zo da shi. To su abin da suke so yanzu, suna so su fara karantar mu. Ya muke, ya irin fina-finan mu suke, daga nan sai su gane sai abun nan.
Haka yake.
Daɗinta shine idan Netflix yau aka ce ta yi commission film a cikin Kannywood, to daga nan fa wannan abin da ake kalla na talauci ya wuce.
Ya kauce kenan.
Ko Amazon ko Showmax ko Netflix, duk wanda suka Ta fashe.
A iya cewa ta fashe muku kenan. Na'am.
Eh, okay, ta masu
A yan can, eh, ka dai gano.
A'a, na ai business ne A'a, ya zan ƙi yin abu?
Ko kai ma kana A to ka yarda da shi kenan yana
Duk ƙannena sun kira ni sun gaya min cewa abubuwa kuɗi sun sami yaya, ya kamata ka buɗe abun nan.
To in mun fita sai mu daidaita kenan.
Kuma ya ni ma na buɗe, ina nan ina daddana, kuma so nake ni ma ta fashe ya zo ya fito da kuɗin.
Na'am, sai a shiga cikin harkar kenan.
To ka zauna Ai kar ka tashi a kara wani lokaci. Duk lokacin da ka zo da shi ka zo kai ma ka bi.
Kai ma ka bi kenan. Ma iya cewa Falalu Ɗorayi a yau ya gasgata harkar kenan mining.
A'a, ni tuntuni ma.
Ana kanta kenan.
A tuntuni. Tuntuni kawai dai ni dai har yanzu dai rabona bai tsaga ba, amma dai na kusa da ni duk rabon su ya tsaga sun fita.
Madalla. Amma ana kanta kenan.
Amma
Za mu zo ga wannan batun a nan gaba. Ina batun Gidan Badamasi, wanda yawanci masu kallo da kuma sauraro a nan suka san Falalu Ɗorayi. Ya aka yi aka zo da ita a iya cewa ai kamar shine bakan damiyarka a yanzu, ko baka ba kanka ba, mu za mu iya kamar jingina maka ita.
To.
Ya aka yi aka ƙagi ita wannan wato fasaha za a iya cewa ne, ko kuma tunani na a fito da Gidan Badamasi?
To Gidan Badamasi tunani ne na mutum biyu.
Na'am.
Bayan saukar kasuwa daga 2017, 18, Ma'ana kasuwar CD kenan da DVD ta sauka.
Ita ta hada-hadar Kannywood kenan.
To ni dan kasuwa ne kuma producer ne, director. To sai na ƙunzage kuɗi na nake ta tunanin ina zan yi da su. Abokina, babban abokina Nazir Adam Salihu ya zo min da idea cewa to why not mu gwada series? Sai na ce, me zai hana?
Wato fim mai dogon zango kenan.
Eh, mai dogon zango, me zai hana mu gwada? Sai na ce to Naziru, mun gwada ina za mu kai shi? Sai ya ce to Arewa sun nuna suna da sha'awar fina-finai masu tsayi kuma na ban dariya. Me zai hana ka gwada ko da two episode ne?
Na'am, ɗan samfuri kenan.
Pilot copy, Eh, a ɗan tura musu a gani. To alhamdulillah ana kaiwa wa kaje wa ka zo kusan shekara ɗaya dai ba a yi mana magana ba. Daga baya aka ce mana an yadda wannan fim a zo a ci gaba da a ɗauke shi gaba ɗaya, suna sha'awarsa kuma suna so za su siya. Kuma daga nan aka fara. Mun fara ɗora shi a YouTube. Ina ji shine a cikin fina-finai da suke Kannywood, ina ji shine fim na farko da ya fara zuwa YouTube. Daga baya duk wasu, tunda shi ya shiga ina ji 2019. Akwai wasu wanda suke dai ba dai ƙarfi ba su da ƙarfi sosai.
Amma dai kamar shi za a iya cewa ya fito da wato ma'anar ku yi hakan, ko kuma ya zama fitacce a cikin jerin fina-finan kenan.
Madalla. Gaskiya ya zama dai fitaccen, amma ba zan ce shi ya jagoranci YouTube ba, saboda YouTube ta fashe ne lokacin da aka shiga lockdown. To a lokacin kuma Lawan Ahmad yana ciki.
Amma dai shi ma ɗin da a iya cewa ya ƙara ƙarfafa su kenan.
Sosai sosai sosai.
Na'am.
Eh.
To kafin mu yi sallama da masu sauraro, ita nasara ba ta tafiya sai da ƙalubale. Wani nasarori tun da fara aka samu tun daga farko har zuwa yanzu da aka shiga wannan harka ta Kannywood?
Ai nasara ita ce a taho a wannan shekarun ma a ce ana ta buga da kai. Ita kanta nasara ne.
Na'am. Gwagwarmayar kenan har aka kai ga gaci.
Har aka kawo wannan guri. Kuma sannan ni duk gurin da na faɗa, alhamdulillah, Allah ya bani, yana bani nasara a cikinsa. Ba wai iya ba da umarni ba. Duk gurin da na je ni ban ma na kallon kaina a matsayin jarumi a kullum halin, saboda mutane suke cewa in zama jarumi. Amma dai at least
A iya cewa kamar dai kawai kana kai kanka ƙasa a matsayin kullum koya kake kenan.
koya nake, sannan kuma ba ma dai koyan nake ba. Amma dai ban fiye son ka kira ni jarumi ba, na fi so ka kira ni director. To kuma mutane su kuma sun fi so su ce mun ma jarumi. Sannan na biyu, aure. Duk wani alkhairi da ya biyo cikin rayuwar aure shine haihuwa. Duk ta wannan hanya aka same su. Sannan canja muhalli, canja guri, ɗan abun hawa da kake hawa da duk wani abu da mutum yake ganin ka ya ganka tsaf tsaf, duk masana'antar fim ce, har ma mutunci da ka samu da wasu mutane za su ga ba kai ka kula su ba ko su kula ka ba.
Duk ta hakan aka samu. Amma har an zo an yi mu'amala da su.
An yi tare kuma zama abokai da waɗanda suke sun girme ka sun waye duk.
Na'am. To wani kuma ƙalubalen aka samu?
Ƙalubale guda ɗaya ne, shine ka lalacewar kasuwancin. Ni gaskiya da yake
Wannan dai kasuwa dai ta hauhawa ne.
Yawwa, ni gaskiya shine ƙalubale na, saboda kasuwanci na sani bayan ba da umarni. Shi na fi ba muhimmanci. To kuma saukarsa ne a guri na ƙalubale ce, kuma har yanzu da ita ake ta
Masha Allah.
Gwagwarmaya a yaƙo ta kenan.
yaƙi yadda za a dawo da ita a samu mutum in
Kamar yadda ka wato fitar da maƙaloli da ya kamata a ce an bi tun a baya domin farfaɗo da ita.
Duk da dai ban fitar da maƙalolin ba, ke kika faɗa yanzu.
A'a, to ai.
Okay, to waje.
To akan wannan gaba nake ganin kamar Darakta Falalu Ɗorayi ya kamata a yi sallama da masu sauraro, sai kuma wato hirar tamu mu bata a mala zuwa wani makon domin jin da me kuma za mu zo. Naga kuma dai bakin naka da abubuwan faɗa.
Akwai, ba za a rasa ba.
Na to sai mu bari zuwa ga wani makon domin jin da me za mu zo. Darakta, a yi sallama da masu sauraro.
Jama'a, assalamu alaikum, Allah ya kai mu mako mai zuwa.
To masu kallo da kuma sauraro, kun ji yadda ta kaya kenan a cikin wato wannan kashi na farko kenan na tattaunawar mu da darekta kuma jarumi Falalu Ɗorayi. Sai ku tara da mu a wani makon domin jin yadda za ta kaya. Hidaya Salisu Ahmad nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Ammasco Radio, gaskiya tushen nasara.